Sawmu yawmi Arafa, azumin ranar Arfa, yaushe kenan? Al-yawmu tasi' min shahri Dhul-Hijja, rana ta 9 ga watan Dhul-Hijja, gobe kenan idan Allah ya kai mu. Fa'alamu ma'ashar al-muslimina anna lahu mazaya kathiratan. Taron al'ummar musulmi, a sani azumin ranar Arfa yana da darajoji da hususiyoyi masu dama. Minha, daga cikin su, nailu darajati liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, allati thabatat lin nabi sallallahu alaihi wasallam bi akmaliha. Mutum in yi azumin ranar Arfa zai samu darajar nan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatarwa da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wace liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya tabbatar da wannan. Za mu ji wannan a hadithi ba tare da dadewa ba insha Allah. Li'annahu qad ruwiya anhu alaihi salatu wassalam, domin shi Annabi alaihi salatu wassalam an rawaci hadithi daga gare shi, kama rawa Muslimun an Abi Qatada, kamar yadda Muslim ya rawaita daga Abu Qatada, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam su'ila. Abu Qatada yake cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an masa tambaya an saumi yawmi Arafa, game da azumin ranar Arfa, ranar gobe. Manzon Allah wace amsa ya ba da? Fa qala, sai ya ce yukaffiru sanata al-madiya, aiko yana kankarewa mai yin sa zunubin shekara ɗaya da ta wuce. Wata 12 zungur, azumin yini ɗaya, 'yan awoyi ya rugurguza wa'innan laifuka da kai. Wal baqiya, bai tsaya a shekarar da ta wuce ba, kuma zai rugurguza ma zunuban da za ka yi a shekarar gaba. Sai dai kuma kada a ganganci, in aka yi ganganci Allah ba zai yadda ba. Wasu ila an saumi yawmi Ashura, Abu Qatada yake cewa amma Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya game da azumin ranar Ashura, ranar 10 ga watan Al-Muharram, sai manzon Allah ya ce mai faqala, sai ya ce yukaffiru sanatal madiya, shi kuma wannan azumin in bawa ya kyautata shi yana kankare masa zunubin shekara ɗaya wadda ta gabata, wadda ta wuce. Wasu ila an saumi yaumi al-ithnain, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya game da azumin ranar Litinin, da yake duk an ga yana yin su ne a rayuwarsa sallallahu alaihi wa alihi sallama. Faqal, sai ba da amsa yake cewa zalika yawmu wulidtu fihi, ai wannan ranar da nake azumi ranar ne aka haife ni, da yawa ba ku sani ba. Wa bu'ithtu fihi, shine yinin da aka aiko ni gare ku a cikinsa. Ranar Litinin aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ga duniya baki ɗaya. Ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. To ranar Litinin ce. Wa unzila alayya fihi, kuma ranar Litinin aka fara mun wahayin Alqur'ani. Wannan kenan. Wa minha, daga cikin darajojin yin azumin ranar Arfa, annaman dawama alaihi yakunu kal ma'sum, duk wanda ya dawama a yinsa zai zamo kamar ma'asumi. Shi ya sanya da farko muka ce ana samun darajar liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. A ɗauki yaran nan da Allah a wurin nan. Yadhnibu al-mar'u wa yahdimu Allah ta'ala bi fadlihi wa rahmatihi dhunuba kulli sanatin amila. Mutum zai dinga aikata zunubai, amma in dai har yana yin azumin ranar Arfa, Allah Tabaraka wa ta'ala da falalarsa da rahmar shi zai dinga share, zai dinga ragargaza wa'annan zunuban, ana kawarwa bawa da su, ba zai gansu ba ranar tashin alkiyama, balle su cutar da shi. Fa in mata ala zalik, idan yayi muwafaka ya mutu a haka, duk shekara sai ya yi azumin ranar Arfa, mata ala isma, ya mutu akan isma, ya zama ma'asumi, ya rayu bai da zunubi. Amma fa al isma sughra, isma karama, isma babba, al ismatul kubra lil anbiya wa rusuli, isma babba ta annabawan Allah ce da manzanninsa. Amma isma sugura za a iya samun ta a daidai sanda aka gabatar da wasu ayyuka na ibada, wanda shi sallallahu alaihi wasallam da ya kawo ibadar aka ji hakan kuma daga bakinsa mai girma mai tsarki, allazi la yantiqu anil hawa, wanda bai taba furuci na sarrai ba, in huwa illa wahyun yuha, duk abin da ka ji a harshen sa wahayi ne da aka yi masa wahayi sa. Allamahu shadidul quwa, mai tsabagen ƙarfi ya sanar da shi wannan wahayin, shine wa? Mala'ika Jibril. Daga wa? Daga Rabbul Izza Alhayyul Qayyum subhanahu wa ta'ala. Wa minha, yana daga falalar da ke cikin yin azumin ranar Arfa, irathul jannati liman samahu, samun gidan aljanna kai tsaye ga duk wanda ya azumce shi. Li'annahu sunnatun min sunanin rasuli alaihi salatu wassalam, Domin yin azumin Arfa sunna ce daga cikin sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa qal, Annabi sallallahu alaihi wasallama da bakinsa mai albarka ya faɗa: man ahya sunnati, duk wanda ya raya sunna ɗaya daga cikin sunnoni na, ayyukan da na rayu nake yi, wani ya raya ya aiwatar, me sakamakonsa? Dakhala aljannata, dakhala aljanna, ya shiga aljanna ya gama. Allah ka ce da mu. Qad hatha al ummata fihi ba'da an samahu alaihi salawat wa atammu taslim min Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu yana kudaita da al'umma a yi shi, a yi shi, bayan ya yi shi a rayuwarsa, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata a gare shi. Sai dai wa huwa makruh, azumin ranar Arfa makruhi ne lil hajj, ga wanda yake alhaji. Sai bayan da aikin haji makruhi ne azumin ranar Arfa. Hikimar haka, li'alla yud'ifa jismahu anil ibada, domin kada hakan ya haifar masa da matsala, jikinsa ya samu rashin ƙarfi, ya gaza yin ibadu da azkarai a ranar Arfa da kyau da kyau. Aka ce an sahale masa, in kuma yayi ba haramun yayi ba. Law ya'lamu al-mar'u haqiqataha latamanna an takuna sanatu Arafa wa huwa yasumuha. Da a ce mutum ya san haƙiƙar ranar Arfa, da ya yi burin shekarar gaba ɗaya ta koma ranar Arfa domin ya ta azumin ranar Arfa. Darajar sana kauri, tana girma, tana ƙabura, farashin sana ƙaruwa wajen Allah Tabaraka wa ta'ala na daraja. Allah ya mana muwafaqa. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب